To girkan nan, wato abin da ake fara nemowa, ana nemo wasu sauyoyi guda 100 ba ɗaya.
To.
Su ake kira wanda za a yi na tsimin girka, sai a samo ƙatuwar tukunya, a zuba waɗannan sauyoyi a ciki. Daga nan sai a samo alawar ɗinya da soyayyen gari duk a zuba, a zuba rairayi a gindin tukunyar yadda ba za ta yi tangal tangal ba.
To. To.
To kaga ana sa wannan, sai a samo jan zakara kuma a yanka a gindin tukunyar.
To.
Sannan a figi gashin zakaran a manna a jikin tukunyar. Wato in tsimin ya kwana 5 ana tsitstsima shi, daga nan sai a riƙa ba shi wanda za a yi wa wannan girkar ya riƙa shan wannan tsimin.
To.
Ba zai sha komai ba har sai an gama masa girka.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Aljani Halitta Allah. Shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake yi mana bayani dangane da, yake ba mu addu'o'i dangane da yadda za mu nemi tsari daga sharrin shaiɗan, da kuma idan shaiɗan ɗin ya shafi mutum ga irin addu'o'in da zai yi ya rabu da wannan matsala ta shafar aljanu. Sannan Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yakan yi mana bayani dangane da hanyoyin da al'umma jama'a za su bi na ganin cewa sun kauce daga sharrin shaiɗanu, wanda ni Abubakar Ashir Ismail nake shiryawa in kuma gabatar a daidai wannan lokaci. To tuni Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro ya shigo cikin shirin namu na Aljani Halitta Allah. A madadin masu sauraro, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah.
To, barkan ku masu kallo da sauraro.
To, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki Mai Soro, a makon da ya gabata, tun daga farkon shirin nan, a shirinmu na baya da ya gabata, ka taɓo al'amura daban-daban waɗanda suka shafi yadda al'umma za su bi su nemi tsari daga sharrin shaiɗan, da kuma addu'o'i da ka bayar na yadda al'umma za su dage da yin su domin su samu tsari daga dukkan wani irin shaiɗani, da kuma idan shaiɗan ɗin ya shafi mutum ga irin abin da ya kamata ya yi ya samu waraka daga shafar shaiɗan ɗin ko kuma ma ya rabu da shi. Sannan mun zo mun taɓa bayani dangane da bori. Mun taɓa bayani dangane da borin maroƙa, borin shan kabewa, borin bikin suna. To yanzu dakta, duk da ɗimbin tambayoyi da muke da su, akwai ci gaba da za ka ɗora mana a kai. Sannan a makon da ya gabata dai ka yi mana bayani dangane da irin jinsin aljanu da suke shafar ɗan adam.
Na'am.
Akwai jinsi kala biyar na aljanu da suke shafar ɗan adam. Duk mun tattauna da su, duk mun tattauna dangane da wannan jinsi na aljanu waɗanda suke shafar ɗan adam. Kuma ka ba mu addu'o'i waɗanda za mu dinga yi domin mu sami tsari da kariya daga Allah daga sharrin shaiɗanu.
Na'am. Na'am.
Yanzu bari mu koma kafin mu je ga tambayoyi dangane da ci gaba da muke da borin nan kala-kala, kusan bori wajen kala huɗu ko biyar.
Na'am.
Akwai borin biki ko suna, wannan ka taɓa mana shi. To za mu so mu ji wai menene borin magani ne, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Borin magani? To, mu a musulunci ba mu da bori, sai dai a al'adar Bahaushe su ne suke da borin magani. To, borin magani, in an ce borin magani ana nufin wani bori ne da ake kiran 'yan bori su gudanar da shi don bawa mara lafiya magani. Mara lafiyan kuwa ya zama yana da ciwo, ciwon an rasa kansa, an rasa gane shi, an rasa yadda za a yi da ciwon. An je an sha magani kaza, an sha sassaƙe kaza, duk abin da za a yi an yi. Mara lafiya bai samu lafiya ba. Daga nan sai a ce kai, mu je mu kirawo 'yan bori Su zo su duba su ga ko makarai ne suka taɓa shi.
Wato aljanu kenan.
Eh, aljanu ko iskokai. To suna zuwa sai su ce, kai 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 kai, wannan ciwon ai namu ne dama. Ai ciwon mu ne wannan.
Su aljanun.
A'a, su 'Yan borin.
'Yan borin.
To daga nan wato sai su ce abin da za mu yi yanzu ba abin da ya dace illa mu zo mu kirayi iskokan nan, mu ba su haƙuri su tafi. In kuma aljani ya ce ba zai tafi ba, sai a ce to shi kenan, bari mu girke ka a jikinsa.
Ba za a cire masa ba?
A cirewa?
Aljanin.
Ba za a cire ba har ya mutu.
Kamar yadda ake ruƙiya a yanzu a ta musulunci, a raba shi da shi gaba ɗaya kwata-kwata.
Suna To ai su can ba sa wannan, sai dai a girke mashi.
To ai ba a samu sauƙi ba kenan.
Eh, a can wai an samu sauƙi. Ma'ana idan mutum yana yawan yawo ko yawan surutai ko yawan firgici ko wata rashin lafiya ko ƙafa ta nannaɗe ko ya daina gani, to in aljanu suka yi masa wannan a wancan lokacin, shekarun da suka har yanzu ma wani wasu wajajen suna yi har yanzu. To shine za a kirawo, za a ce a fara masa matakan girka, shine ake cewa girka. To girkan nan wato abin da ake fara nemowa, ana nemo wasu sauyoyi guda 100 ba ɗaya. Su ake kira wanda za a yi na tsimin girka. Sai a samo ƙatuwar tukunya a zuba waɗannan sauyoyi a ciki. Daga nan sai a samo alawar ɗinya da soyayyen gari duk a zuba, a zuba rairayi a gindin tukunyar yadda ba za ta yi tangal tangal ba. To kaga ana sa wannan, sai a samo jan zakara kuma a yanka a gindin tukunyar. Sannan a figi gashin zakaran a manna a jikin tukunyar. Wato in tsimin ya kwana 5 ana tsitstsima shi, daga nan sai a riƙa ba shi wanda za a yi wa wannan girkar ya riƙa shan wannan tsimin. Ba zai sha komai ba har sai an gama masa girka. Bayan an gama wannan yana sha, sai a samo tabarma ta kaba guda biyu, a samo kaza, kaji guda biyu, fara wato fara da baƙa. Har da kaza mala.
Ashe girkar da yi girkar ce.
Ayo, ka ji yadda suke yi ba a can in za su kirayi aljanin. Wai in za a girke wa mutum, a sa kaza fara da baƙa. Bayan mara lafiya ya zo ya zauna, sai a sa shi ya kalli gabas. A lulluɓe shi da farin zani. In mace ce kuma ita za ta cire abin wuyanta da abin hannu da ta saka, sannan ta sa ɗan gajeren wando a jikinta. Daga nan kuma wato sai a samu farin zani a lulluɓe mata, a lulluɓe ta da shi. Sannan a samu wata mace ta zauna kusa da ita, tana ture kanta, tana irin dungure wannan. Ka fahimta? To idan wai dungure wannan da ake yi, wai ana fusata iskar ta zo, da wannan suna kiran iska, sai a samu mace ta zo bayan da an gama shirye-shiryen nan, ta zauna ta kalli gabas, an lulluɓe ta da zani, an yanka kajin nan duk an yi komai, sai a riƙa me, sai a riƙa dungurin ta daka, ana dungure ta. To daga nan kuma a daidai wannan lokacin sai makaɗa su fara kiɗan taken iskokai kala-kala. Tunda kowane aljani nasu akwai irin kiɗan da ake masa, akwai irin kirarin da ake masa, akwai irin waƙar da ake masa. Muƙadarta aljanin, muƙadarta bature, ko kuma ma duk ba za mu sa sunayen aljanin ba, ko su malam alhaji, ko su barahaza, ko su kure, ko kasu nan dai birjik. To mu ɗauki aljanin akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, yadda mai sauraro zai fahimta. In aljani ɗaya mai lamba ɗaya sunansa lamba ɗaya a misali, to akwai irin kirarin da za a yi masa. To nan mara lafiyan in ya kalli gabas, makaɗa za su zo su yi ta kiɗan irin taken aljani lamba ɗaya. In aka ga bai motsa ba, a ce ba shi ba ne ba a kansa. Sai a tafi taken aljani lamba biyu, a yi masa kirarinsa, a yi masa kiɗansa, a kirara shi in shi ne zai motsa. Idan wato shi ma bai zo ba, a kira na uku. A haka ana cikin kiran, ana ta kiɗan, to nan take inda aka ga aljanin yana ta fizge-fizge, yana ta cije-cije, Eh, ya fara tsima, ya fara wasu surutai.
Shi mutum.
To a nan za a gane cewa aljani wane ne A yake tare da shi. Mai girkar shi kuma a wannan lokacin zai fara lallaba iskokin, yana wane, ai ba haka muka yi da kakanninku ba, ai kaza kaza, ai kaza, yanzu me za ka yi da wannan yan jaririya, waye waye, ana lallaba shi, shi kuma aljanin yana burin ƙasarsa. Eh, ana lallashin aljanin. Shi aljanin a nan take, kamar da yadda ake yin ruƙiya, zai faɗi dalilin da ya sa ya shiga jikin mara lafiya. Zai ce abin da ya sa taka ne kaza ya mun kaza ya mun kaza ya mun. Ka fahimta? Nan zai faɗa. Sannan kuma in ya yi niyyar fita sai ya ce zan fita, amma kan mara lafiya ya aikata kaza ya kaza ya kaza ya kaza.
Ya ba da wani sharaɗi.
Sai ya bayar. Ya ce fa karye kaza, karye kaza, karye kaza, karye kaza.
Ko kuma yayi kaza yayi kaza.
Eh, in fa ya ci yayi kaza yayi kaza yayi kaza, to zai dawo.